Rahmanir Rahim. A ayoyin da suka gabata, daman Allah ne mana bayanin irin bijirewar da mushrikan Larabawa suka yi ga kiran da manzon Allah yake musu na kaɗaita Allah da yarda da Alƙur'ani da kuma imani a matsayin a cewa shi Rasulullahi ne. To, mun an ɗauko maganar kaɗaita Allah da cewa Annabi Ibrahim shine jagora wajen yaƙi da botonin Allah. Har Allah ya zo mana bayanin kuma lokacin da gaskiya ta zo musu zuwan manzon Allah, sai suka ce wannan tsafi ne kuma su masu kafircewa ne. Wannan shine maganar su ta farko. To ga wata magana kuma suka faɗa, wa qalu, kuma suka ce, ma'ana ƙari akan me wacce magana. Wa qalu, kuma suka ce, laula nuzila hadha alquran, me yasa ba za a saukar da wannan alqur'anin ba ala rajulin, a wajen wani mutum, min alqaryatayn azim, daga alƙaryatun nan guda biyu. Ai muna da alƙaryatu guda biyu, su ne garin Makka da kuma garin Ta'ifa. To idan har Qur'ani daga wajen Allah yake, to ai kamata yi idan za a saukar da shi a samu wani babban mutum, ko a nan garin Makka suna nufin Walidu ɗan Mugira, Alwalidu ibn Mugira a garin Makka kenan, ko kuma a garin Ta'if suna nufin Urwatu ibn Mas'ud al-Thaqafi, Urwatu ibn Mas'ud al-Thaqafi. Wa in dai Qur'ani nan ai sai a samu babban mutum. Suka kawo misalai guda biyu, wai mai isa ba za a saukar da Alqur'ani a waɗannan ba? Ma'ana suna nisanta kan cewa ɗan me yasa za a saukar da Alqur'ani ga wanda yake wato maraya kuma ba mai dukiya ba? Ai ga manyan mutane wanda suke dattijai ne, suna da dukiya, suna da faɗa aji, suna da 'ya'ya wanda suka isa manya ne a garuruwansu. To ba za a zaɓi wani babba a saukar da shi ba? To nan a su kiyasinsu suna ganin cewa abu ne wanda yake a dubu mai girma. To amma kuskure da suka yi a nan, ɗaya kuskuren da suka yi Allah ya ba su amsa. Kuskuren na biyu kuma da suka yi, wa ya ce da su idan za a ba da irin wannan annabta ana neman wanda ya fi girma ko dukiya ne? Ai in za a ba da jagoranci an fi neman wanda yake da kyawawan halaye. Kuma sun san cewa babu irin Muhammadu dan Abdullahi. Sun sani a garin Makka babu kamar sa. To amma sai suke kiyasi, suka ce a dan me isa za a bayar da wannan? To amma Allah a nan sai musu wani raddi wanda shi ya fi zafi. Ba sai an ce a ai abin da ya sa ma, ai abin da ya sa aka ba mazala ya fi su kyawun halaye ne, ya fi su asali, ya fi su kaza. To a sai Allah ya musu a amsa da ta dace da su. Allah ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, su ne suke raba rahama Ubangijinka, su suke bayar da annabta, su ce wane ya kamata a sa annabi, wane ya kamata a sa annabi. Allah ce su suke wannan abin ne? Ai wanda yake da iko shi ke da maganar cewa a yi. An baka da iko, ba kayanka ba ne ba. Yanzu ko mutum ne ka samu a kasuwa da kayansa ana ciniki, sai ka shiga bara ka ce waje su yi wannan, a ce wani malam kayanka ne. To wannan al'amari ba nasu ba ne ba, annabta ba tasu bace ba, mukami ne wanda Allah ne yake bayarwa. Shine Allah ya kirawo annabta da a nan da rahmatu rabbik. Ahum yaqsimuna rahmata rabbik, shin su suke raba wa su suke raba wato annabta ne? Wannan annabta da Allah yake zaɓar wanda ya so daga cikin bayinsa, to su suke rabawa, har za su keɓanci wanda suka ga dama daga bayi su ce ai wane ya kamata a bawa, bai kamata a bawa wani ba. Suna ganin wane ya fi wadata, ya fi girma, ya fi kaza. Allah ya ce su suke yin wannan? Allah ya ce na hannu. Inda Allah ya ce mu muke yi. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Ai mu ne ma muke raba Arzikinsu na rayuwar duniya. Ba ma annabta ba, abin da bai kai annabta abin nan daraja ba, mu muke rabawa, ballantana kuma annabta. Ai arzikin a cikin magana, a cikin cewa na hannu kasamna bainahum ma'isatan fil hayatid dunya, akwai raddi guda biyu. Raddi na farko, ai ba ma annabta ba, arzikin kuma mu muke rabawa, ba wani ba ne ba. To me yasa wani bai ce bai mana magana akan arzikin da muke rabawa ba? Da yake nan. Raddi na biyu, wayannan mutanen da ake cewa su ya kamata a aiko, dan me za a aiko su? Dan suna da arziki ko? To an ana ce an yi ba su arzikin. In na ga dama sai na hana su arziki kuma ba ku manzon Allah. Tun Allah ce ahum nahnu qasamna bainahum, abin da suke kiyasi akan sa ba amma muke bayarwa, kuma ba wannan ake dubawa ba. Allah sai Allah ce wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin. Allah ce mu muka mun ɗaukaka mun fifita shashin su zuwa shashi a darajoji. Ma'ana mun ɗaga wasu mun ba su daraja ta shugabanci, wani daraja ta girma, wani daraja ta faɗa a ji, wani ga darajoji nan iri-iri. Allah ce mu ne muke ɗaga shashin mutane akan shashi saboda wata hikima, liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, domin wasu su riki wasu masu yi musu hidima. Shi yasa ba muke wannan, ba mu daidaita al'umma sun zama iri ɗaya ba, cewa komai girman kowa ɗaya, dukiyar kowa ɗaya, kowa iri ɗaya. Allah ce abin da yasa ba mu yi wannan ba, kawai mun yi ne saboda wata hikima. Hikima shine shashi su ɗauki shashi abin yi musu hidima, kai kai hidima ta can, wannan ya hidima ta can, don rayuwa da daidai. Shi yasa muke fifita wani akan wani. Amma ba wai muna yin wannan ne don cewa wanda muka ba shi dukiya ya fi daraja akan wanda mu ba shi dukiya ba. Ba muna nufin cewa mun fi son wanda muka ba shi dukiya, muka ba shi girma ko muka ba shi shugabanci, mun fi son sa akan wanda ban ba shi ba. Allah ce ba dan haka ba ne ba. Kawai wannan wani abu ne kawai na rayuwa, na rayuwa. Ko liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Wa rahmatu rabbika, amma rahama Ubangijinka ita ce annabta, khairun mimma yajma'un, ita ce ta mafi alheri daga duk abin da suke tarawa. Ai ba a, an ana maganar annabta, ba a maganar dukiya, ba a maganar mulki, ba a maganar girma. Ai ta annabta daban take. To sai aya ta gaba kuma sai Allah yake so ya nuna musu kan cewa ita fa wannan duniya da ƙawarta da abubuwa da suke jan hankalin mutane ba komai ne a wajen Allah ba.
Allahu Akbar.
So daga kiyasin ma da suke yi, suna yin kiyasi ne ga abin da suke ganin yana da muhimmanci a wajensu, amma wannan ba komai ne a wajen Allah ba. Allah sai kawo wani misali, ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan, ai da ba dan kada mutane su zama al'umma gabaki ɗaya ba, ma'ana dukkanin mutane su zaɓi kafirci, da ba dan haka ba, to la ja'alna liman yakfuru bir rahmani li buyutihim suqufan min fiddatin, da sai mu sanya duk wani wanda ya kafirce wa Allah ar-Rahman, duk wanda yake ya kafirce wa Allah a duniya, to ga abin za mu yi masa, sai mu sanya wato rufi na gidajensu min fiddatin, na azurfa ne, ma'ana gidansu ma rufin ma na azurfa ne, ma'ana gida wanda yake na gani na faɗa. Sai mu yake ce kana kafirce wa Allah, to Allah sai ya baka dukiya, ya baka girma, gidanka ma rufin gidanka ma na azurfa ne. Allah ya ce wa ma'arija alaiha yadhharun, kai da matattakala ma waɗanda suke takawa duk sai masa din na azurfa ne saboda kawa. Wani buyutihim abwaaba wa sururan alaiha yattaki'un, kai sai mu sanya kofofinsu da gadansu ma wanda yattaki'una, wanda suke zama duk na azurfa ne. Wa zukhrufa, ga kuma wa zukhrufa kuma na dinare, kuma na kayan kawa. Sai mu sanya kan cewa duka ko kuma zukhrufa shine na dinare kuma, ko kuma wa zukhrufa kama mu sanya kuma kayan kawa irin su suturu da abin shimfidawa da labule da komai.
Dukkaninsa na ƙawa duk sai mu sa musu. Amma me yasa Allah shi bai haka ba? Yace haka sai kowa ya zaɓi kafirci, domin ɗan adam yana da rauni, ɗan adam yana da rauni. To da ba don wannan raunin da Allah ya ce Allah ya sa ɗan adam ba, ke dan kuna kiyasi akan annabta kuna kawo magana mai kuɗi, to ita duniyar da ba dan ma gudun raunin ɗan adam ba, ai abin da ya fi wannan sai a ba wanda ya kafirce wa Allah. Saboda me? Wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid dunya. Domin dukkanin abin da aka bashi na ni'ima, wato a na gaggawa, wato wani ɗan jin daɗi ne kawai na rayuwar duniya, ɗan jin daɗi ne, an gama. To da ba dan an hakan ba, Allah sai ya bayar. Isa zuwa cikin hadisi maza Allah yake cewa da duniya tana da daraja a wajen Allah, darajarta ta kai a fuka-fukin sauro. Haka maza Allah bayar misali, ya ce da tana da kima a wajen Allah, kimar ta har ta kai fuka-fukin sauro a kima, to da kafiri bai sha ruwa ba. Amma saboda Allah san ba komai bace ba, shi sa galibi da wanda yayi kirki sai ya bashi, wanda bai kirki ma sai ya bashi, domin ba a kiyasi da ita. Ita haka kama za a yi fara mana ba ta da kima. Shi ne Allah yake cewa wal akhiratu, ka gani lahira da abin da yake cikin ta na ni'imomi na kayan jin daɗi a wajen Ubangijinka lil muttaqina, wannan ta tabbata ne ga masu tsoron Allah. Allah ya gane da
Allah faranta, Allah ƙara jagoranci.